Rashin tunani. Rara, kana ji, yaranka za su fito wajen mayar da martani ga wanda ya zage ka har su shi mutuncin addini, kai ba abin da ya dame ka. Ba za ka ji hankalinsu ba, ba za ka hana su ba. Saboda me? Saboda kai abin da ka fi damuwa da shi shine abin da za ka samu. Amma su fito su dinga cewa wai musuluntar da mutane da Ashaka yake yi, wai contact ne yake haɗawa. Ƙarya ce. 3,000 3,000 ake bawa mutane su fito su ce sun musulunta kawai saboda an taɓa Rara. A taƙaice, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Dauda Kahutu Rarara. Idan na ce zuwa ga Dauda Kahutu Rarara, yaransa 'yan midiyarsa sun shiga ciki, mashawartan Dauda Kahutu Rarara sun shiga ciki. Abin da ke kunshe cikin wasiƙar shine, yana da kyau Rara ya sani bayi da wani gata a duniya kaf da ya wuce addininsa na Musulunci. Duk wani wanda Rara yake neman yardarsa, kowane ne shi kakakakaf a duniya gaba ɗaya, kowa bai kai wannan addinin nasa na Musulunci ba, domin duk ɗaukakar da Rara ya samu, ba ya samu bane dan kaɗai ya ƙware a waƙa, ba ya samu bane kaɗai dan sunansa Dauda Kahutu. Duk ɗaukakar da Rara ya samu, kai ka samu ne dan addini. In na ce ka samu ne dan addini, ɗaukakar tana da alaƙa da a lokacin da ka tashi za ka yi waƙa a matsayinka na musulmi, kana yin waƙar ne da yaren Hausa, wanda majoratin masu amfani da yaren Hausa a Najeriya, majoratin su a wannan musulmai ne. Sannan suna sauraron ka ne a matsayinka na ɗan uwansu musulmi, a matsayinka na ɗan uwansu Bahaushe. Kuma babban abin da yake yin tasiri a arewa shine addini. Ko dai abu ya shafi Kiristanci, ya tasiri a gurin Kiristoci; in abu ya shafi Musulunci, ya tasiri a gurin musulmai. A lokacin da baka da abin da yafi, baka da gatan da ya wuce wannan addinin, a lokacin da in wani ya taba ka ko ya zage ka ko ya yi wani abu mai kama da wannan, saboda tsabar rashin tunani, Rara, kana ji, yaranka za su fito wajen mayar da martani ga wanda ya zage ka har su shi mutuncin addini, kai ba abin da ya dame ka. Ba za ka ji hankalinsu ba, ba za ka hana su ba. Saboda me? Saboda kai abin da ka fi damuwa da shi shine abin da za ka samu. Ka zama abdud dinar, ka zama abdud dirham. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce bawan kuɗi, bawan dirhami da zinare, annabi ya ce ya halaka, ya ci da baka, ya taɓe, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan ya zama duk wanda zai taɓa shaksiyarka ko duk wanda zai taɓa samunka wajen a mayan masa da martani dan ya taɓa shaksiyarka ko dan ya taɓa neman kuɗinka, har za a iya cin mutuncin addinin Musulunci, kai ka dinga buɗe baki kana dariya, na rantse da Allah ƙarshen ka ya kusa zuwa. Allah zai yi fata-fata da kai, Allah zai wargaza ka, Allah ba zai yadda ba, domin babu abin da Allah ya fi ƙauna a wannan doron duniya ɗin kamar wannan addini. Ba in na ce kamar addinin nan, ina nufin in ka ɗauke, ba a maganar mutane nake yi ba, domin in wanda Allah ya fi so a wannan doron duniya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma in ka tafi abubuwan da ake na yau da kullum, abin da Allah ya fi so shine addininsa, shine wannan addinin na Musulunci. To in aka ce saboda an taɓa Rara, kai Rara dan an taɓa ka, yaranka za su fito marasa kunya su kafe wanda ya taɓa ka. Ba maganar sun zage shi ba, wannan bai dame ni ba. Ya zage ka, dan sun zage shi sun rama maka zagi, tun da gani kai ba za ka haƙura ba. Amma su fito su dinga cewa wai musuluntar da mutane da Ashaka yake yi, wai contact ne yake haɗawa. Ƙarya ce. 3,000 3,000 ake bawa mutane su fito su ce sun musulunta kawai saboda an taɓa Rara. Wanda yake na hannun damar Rara mai kare shi a social media ya fito ya dinga faɗan wannan, amma Rara ka kasa ja kunne. Ba ina nufin ka kasa ja kunne dan ya zagi Adamu Ashaka ba, ba abin da ya dame ni da ya zagi Adamu Ashaka. Adamu Ashaka na da bakin da zai iya rama zagi, domin ba wanda ya fi shi iya zagi a cikin ku. Kuma duk cikin ku babu wanda ya sai buɗe wa Adamu Ashaka ido, babu shi a tawaga ka kai. Saboda haka abin mamaki, shi a matsayinsa na musulmi, kai Rara a matsayinka na musulmi, Yaranka suke fitowa suna cewa mutanen da suke musulunta a hannun su Adamu Ashaka wai contact ne ake haɗawa, ƙarya ce. Yanzu kalmar shahadar da waɗancan mutanen suka yi a gaban Adamu Ashaka yanzu ta koma ta ƙarya, yaranka sun ƙaryata saboda kai. Waye kai? In ana maganar kalmar shahada, ana maganar addini, waye Rara? To bari mu gaya maka Rara, billahi allazi la ilaha illa huwa, saboda kai ba za mu bari a taɓa addinin musulunci ba, ba za mu bari addini ya taɓuwa ba. Wai ina nufin ba za mu bari a taɓa shi ba, ruwanmu da magana. Ina maimaitawa, ba maganar Ashaka nake yi ba. Saboda mutuncinka, yaranka su kare mutuncinka, ba za su zo su taɓa addini ba. Ƙarya kake yi. Ni na ce Rara ƙarya kake, su ma ƙarya suke. Yanzu kalmar shahadar da waɗancan mutanen duk suka je suka furta a gaban Ashaka, suka zo aka gina musu masallatai, duka ya koma kwantar. Yanzu la ilaha illallah ta koma ƙarya ta saboda wulaƙanci da iskanci. Yanzu gobe cikin waɗanda ba musulmai ba, idan wani ya fito ya ce abinda waɗancan suke faɗa na kalmar shahada ƙarya ce, ba musulunta suka yi ba, contact ne, kalmar shahada ta ƙarya suka yi, sai kuma wani musulmi yanzu ya jawo shi bayan wasu tsinannu suka fara faɗa. To mu bara mu gaya muku, duk wanda yake jin shi ɗan iska ne, uwarsa riƙe shi ta a hannu ya girma. Wallahi akan addini babu wanda ba za mu samu matsala da shi ba, babu wani ɗan iska da zai zo ya ce zai mana iskanci a nan. Duk wanda ta haɗo ku da shi a matsayinsa na mai wa'azi, ku ƙarata ku da shi yadda ya zagi mutanen ku, ku je ku rama. Amma addini, a fito a ce kalmar shahadar da mutanen nan suka ta ƙarya ce. Fagen yaƙi fa aka je, fagen yaƙi aka je, wani cikin sahabbai fa ya kashe wani wanda wannan ɗin ya kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, me yasa? Ya ce annabi kalmar shahadar da ya ta ƙarya ce. Annabi ransa ya ɓaci, ya ce ka shirya kare kanka ranar gobe kiyama da wannan kalmar shahadar da ya furta, amma duk da haka baka ƙyale shi baka shirya kare kanka akan wannan kalmar shahada din. Wannan saboda tsabar girman mutum ya furta kalmar shahada, ka zo ka ƙaryata ta saboda kawai rashin mutunci, ka zo ka ce wai kalmar shahadar da aka yi 3,000 aka bayar, saboda ɗan iska ne kai, saboda zaka kare wani banza. In ana maganar kalmar shahada, Rara banza ne. Ba wai kalmar shahada ba ma, in ana maganar Adamu Ashaka ma, wallahi Rara banza ne. Me aka yi maganar Rara? Yanzu an zo ana maganar addini, an zo ana maganar abin da ya shafi can Rara ya zo ya yi abin da ya na waƙa na waye da sauransu, an zo an ce abin da ya bai daidai, sai kuma ku fita ku ce ƙarya ne, mai gidanku yana nan akan daidai, kuma ku aka kuna da abin da za ku faɗa. Amma sai ku zo ku ce wai musuluntar da mutanen da ake yi ƙarya ne, wanda dama waɗanda ba musulmai ba abin da suke so kenan su dinga faɗa, amma sun san ba su da hujja, ba su da dalilin da za su ce waɗannan mutanen da suke musulunta ƙarya ne, ba musulunta suke yi ba. Yau musulmi ne zai fito saboda Rara banza a banza kenan, ka fito ka ce wai waɗanda suka karɓi kalmar shahada aka gina musu masallaci duk damfara ce. Yanzu wannan ya muku daidai kenan? Wannan shine irin musuluncin Rara da yaran Rara. Wannan a haka ne Rara yake so Allah ya albarkaci kwaɓar da yake yi ta waƙoƙin da yake waƙe waɗanda suke ɓarayin gwamnati. A haka ne Allah zai sa albarka cikin waƙar ha'incin a hakan. To bari mu gaya muku, mu ba za mu ba wani wanda ya saura, babu shi. Wallahi tallahi ku kama kanku. Wannan yadda kuka ce wai so mun taɓu ne, wannan mu ma so mun taɓu ne. In dai za ku fito ku soki abin da ya shafi musuluntar da mutane da su a babanci ne da suke su Rara suke yi, suke shiga daji su hau wannan, wai kai a su wannan Adamu Ashaka suke yi, suke hawa daji kan duwatsu su yi. Wallahi in dai za ku taɓa wannan, mu da ku za mu sa kafar wando da ku, kuma ƙarya kuke, in iskan ƙarya ne ku. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. In 'ya'ya ne ku, in kun fasa, Allah ya tsine muku albarka. Mun sha ta layin mu da ku.